من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 7 ga watan 3 shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Akwai Alhaji Ɗan Juma, Alhaji Ɗan Juma, Alhaji Ɗan Juma ya yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara wa arzikinsa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Da mu da shi da sauran yan uwa, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jannar firdaus ran tashin alkiyama. Akwai Lawal Kabir. Lawal, yawanci muka ji an ce Lawal sai mu ce daga jihar Katsina. Lawal Kabir ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya dukiyarsa albarka. Daga nan akwai Adamu Labaran Muhammad, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi shi ma naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi rayuwarsu albarka. Akwai Alhaji Nura Mustapha, mun ce ya aiko marayu gudunmuwa naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi rayuwarsa albarka wa dukiyarsa albarka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Daga nan akwai Bisola Aluku Islamiyat. Bisola Aluku Islamiyat. To, Aluku Islamiyyar sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta tsabar kuɗi naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Daga nan akwai Hadiza Bello da Abubakar Hassan da Malam Husaini, su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, total naira 150,000. Ya Allah, ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausi. Da mu da su ka azurta mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alƙiyama. Wasu bayan Allah su shida sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, naira 120,000.
Ya Allah, waɗannan bayi naka daga kasan su, Allah ka kwashe su ka sa aljanna firdaus zama koma gare su. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Masu ba da gudunmawa daga naira 100 zuwa naira 5,000, wannan karan sun tara wa marayu gudunmawar kuɗi naira 168,700. Ya Allah, ka kwashe su gaba ɗaya ka sa aljanna firdaus. Ya Allah, ka raba su da talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Mutanen masallaci masu taro da sisi sun ba da 31,250. Allah ka saka musu da alkhairi, ka musu albarka, ka duke su albarka. Jumla abinda aka samu gudunmuwa ta marayu a yau, ana rama naira 1,829,900 da naira 950. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya dukiyar ku albarka, kada Allah ya bari ku kasa. Kuma muna dab da dab da fara kaddamar da kayan marayu in Allah ya amince. Kamar yadda muka sani, duk shekara shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya da kansa yakan taso ya zo nan birnin tarayya Abuja ya rufe tafsiri da yake Adamawa, ya zo domin kaddamar mana da wannan aiki na alkhairi. Allah ka saka wa shugaba da alheri. Account number 000 4553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Bankin Mujahid Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Daga cikin baƙi da suka ziyarci wannan majalisa tamu a yau akwai Honorable Muktar Ahmad Marobiya, Commissioner na Planning da Budget a Commission. Ina Honorable Muktar Ahmad? A ɗan miƙe tsaye dan akwai waɗanda suna jin Honorable ba san shi ba. A takbir! To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai Ambassador Umar Ibrahim Ahmad, Ambassador, His Excellency. A takbir! Daga nan akwai Malam Ibrahim Shika, Shika Shikan Izala.
Ana magana.
A sai ka miƙe shiga. A takbir! Suna cikin 'yan agaji da ake ta gwagwarmaya da su tun can farko farkon kafa wannan ƙungiya, kuma Allah ya bar musu aikin, suna ta aikin hayyo ba su daina ba. Allah ya gafarta mana. Na'am, Modibo, ina muka kwana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Kamar yadda na faɗa, wannan sura tana cikin surori da suke karanta da tauhidi da aƙida, kuma ka san siffofin Allah, yadda ba za ka ɗau siffar Ubangiji ka ba wani Ubangiji ba. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce: inna rabbakumullahu, ku sani lalle Ubangijinku mai renonku, mai baku tarbiyya shine Allah. Idan aka ce Rabbu, daga nan aka samu tauhidin rububiyya daga kalmar Rabbu, abubuwan da mai reno ke yi wa wanda yake rena. Shi yasa ruwan sama rububiyya shi ta Ubangiji. Wa yake bamu? Allah. Tsiro daga ƙasa, wa yake bamu? Allah. Iskar da muke shaƙa, wa yake bamu? Allah. Lafiya da muke nema, wa yake bamu? Allah. Duk wani abu na rububiyya na kyautar Ubangiji da yake wa bayan kai da Allah ne kawai ke yi. Yanzu kamar Najeriya sai aka samu matsala, ba a samu ruwan sama ba, ya za a yi? Eh? Sai a tafi masallaci ko a roƙowa Allah, saboda shi ke da mai Babu da ministan ruwa a Najeriya? Me yasa ba mu je ofishin shi ba? Aiki ya fi ƙarfin shi. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. An gane karatu?
Na'am.
To ubangijin da yake muku waɗannan ni'imomi shine allazi khalaq, Allahu allazi khalaqa samawati wal ard. Shine Allah da ya halicci sammai gaba ɗaya kuma ya halicci ƙasa.
Inna rabbakum Allahu alladhi
Inna rabbakum, lalle ubangiji ku da ke muku wannan ni'imomi shine Allahu allazi khalaqa samawati wal ard. Shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Haka ya take a rama?
Na'am.
Sai Allah ya ce fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6, da sama da ƙasai da duk abin da ke ciki a kwana 6 Allah ya yi. Da Allah ya ga dama sai ya sekon ɗaya. Amma me yasa ya ɗauki kwana 6? Don ya koya mana at-ta'anni, duk abin da zaka kai cikin natsuwa. Ba wai ba zai yi a cikin sekon ɗaya ba ne ya sa ya kwana nawa? Ya kwana 6. Ai shi yasa Allah ya ce qul atakfuruna billazi khalaqal arda.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Yawa.
ذلك رب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce kul ka faɗa musu a inda kuma takfuruna, yanzu ku za ku kafircewa allazi khalaqal arda, wanda ya halicci ƙasa, fi yawmayn, a kwana 2, wa taj'aluna lahu andada, ku riƙa sanya masa kishiya. Kina a kwana nawa Allah ya halicci ƙasa? A kwana 2. Waye aiki? Allah ya ce zalika rabbul alamin. Mai wannan aiki shine ubangijin talikai, banda shi babu wanda ya sa. Ya yi ko masallacin da ba za mu yi ginawa kwana 2 ba. Dan jira shi baban daidai. Akwai technology da kuke da shi da za mu fara masallacin da mu kare a kwana 2? Ya ce gaskiya dai haka ake so a yi shi da abinci da karko haka kwana 2 ya yi kana. To me za ka ce da ubangijin da ya halicci ƙasar duniya gaba ɗaya a kwana 2? Ana rama sai Allah ya ce mai a gaba.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها.
Cikin kwana nawa?
قدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Bayan Allah ya halicci wannan ƙasa a cikin kwana 2, sai Allah ya ce waje ala fiha rawasiya min fawqiha. Daga nan sai Allah ya kawo waɗannan manyan-manyan duwatsu da muke gani a duniya, sai ya daddanna ƙasa da su. Da ba dan an sa waɗannan duwatsu an daddanna ƙasa ba, da za ta rinka tangal-tangal idan muna tafiya. In mota na tafiya sai hanya ta rinka tangal-tangal. Su duwatsu kamar noti ne, notuna ne da aka sa aka ɗaure ƙasa gam da su aka kafe ta.
Na'am.
Shi ne waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha. Sannan Allah ya sanya mata ruwan sama, ya sanya mata abin da take buƙata na albarkatu
Na'am.
iri-iri a ciki. Aka sa fetur, aka sa tantaline, aka sa gold, aka sa diamond,
Na'am.
Aka sa uranium, aka sa gypsum, aka saka, aka saka, aka saka, aka saka, aka saka. Shi ne wa baraka fiha kenan. Wa qaddara fiha aqwataha. Sannan Allah ya tsara duk abincin da waɗanda zai rayu a cikin ƙasar zai ci. Nan ma duk aka yi wannan. Shinkafa, gero, masara, maiwa, dankali, ibiru, wake, kan da ba wake wani gari zaka ci dan wake. Dukkan abincin da wanda zai rayu a ƙasar, mutum da dabba da ƙwaro da tsiro, duk abin da kowa ke buƙata wanda zai rayu a cikin ƙasar, shi ma duka Allah ya kaddara shi. Ya yi wannan a cikin kwana 2. Idan ka haɗa waɗancan kwana 2 da aka halicci ƙasa da kwana 2 da aka halicci duwatsun da aka danne ta aka sanya albarkar da ke ciki, da ya zama kwana nawa?
Shi yasa Allah sai ce fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'ili. Idan ka hada da wayancan kwana 2 sun zama kwana nawa? Kwana 4 daidai ga masu tambaya. Ashe Qur'ani yana karantar da kai mathematics. 2 plus 2 is equal to 4. Wannan basic na maths kenan. Daga nan da aka maka wannan tambayar ka faɗi, to kai zero ne mathematically. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Daga nan sai Allah ya ce sun mastawa ila sama'i. Ita kalmar istawa wani lokaci take yi ta'addi da ala, sai a ce istawa ala, kamar yadda aka ce sun mastawa ala al'arsh. Sai da aka samu istawa sai ala ta biyo bayan ta, ma'anar daban ne. Wani lokaci za a samu istawa sai ila ta biyo, kamar da aka ce sun mastawa ila sama'i. To yanzu ma'anar istawa din za ta canja. Wani lokaci za ta zo babu ala babu ila. Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman ilma.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ku ga nan wurin istawa ta zo amma babu ala babu ila, to nan ma ma'anar za ta canja.
نعم. نعم.
Akan fassara ta gurgurdan da wani harafi ta addini.
نعم.
Idan aka ce sun mastawa ala, ai irtafa wa ala.
نعم.
Shine ya ɗaukaka ya daidaita a sama. Amma da aka ce sun mastawa ila, za ku ce su DJ akwai assignment da za su je su wakilci ƙungiya, shine suke neman uzuri domin za su wuce. Allah ya dawo mana da su lafiya. Idan aka ce sun mastawa ila sai ila ta biyo baya, to yana ba da ma'anar alƙasdu, kai niyyar za ka yi abu, kai nufin za ka yi abu, sai zama sun mastawa ila. An gane wannan?
نعم.
Idan aka ce sun mastawa babu ala babu ila, to yana ba da ma'anar cikin ƙarfi. Shi yasa Annabi Musa Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da wato ƙarfinsa ya cika ya daidaita, ataina hukuman wa ilma, sai muka bashi hukunci shine annabtaka, sannan muka bashi ilimi.
نعم.
To a yanzu sun mastawa ila sama, yanzu kuma Allah sai nufin zai halicci sama. Allah ya ce wahiya dukhanu, hayaki shi kenan da me da wani sinadari mai kama da hayaki, da shi Allah ya halicci mai sama, shine wahiya dukhan. Fa qala laha, sai Allah ya faɗa wa sama wal ardi da ƙasa, Allah ya ce itiya ɗau'an aw karha, ku zo ku mun biyayya, kuna so ko ba kwa so, in ji Allah. Qalata, da sama da ƙasa sai suka ce ya Allah ataina ta'iina, mun zo zuwa gare ka muna masu kaskan da kai, muna maka biyayya, in ji Allah.
نعم.
To shi wannan aiki na halitta sama kwana nawa Allah ya yi shi? Aya ta gaba da rama.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها.
Aha.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Wa ya kaddara wannan?
ذلك تقدير العزيز
Azizul alim. Allahu akbar. Wani aiki sai Allah. Allah ce faqadahun da sab'a samawati. Nan take sai Allah ya hukunta su, ya halitta su sammai guda bakwai, inji Allah. Allah ya ce yayi wannan aiki fiye mai ne a kwana 2. Allah ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha. Kowace sama kuma Allah ya bata umarni wani harkoki Allah yake so a gudanar a wurin.
A sama ta ɗaya akwai harkokin da ake gudanarwa. Haka sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har sama ta bakwai, kuma duka bauta Allah madaukin sarki ne. Wanda Ubangiji ne zaka saba kuma ka ce za ka kwana lafiya? Wanda Ubangiji ne zaka ce zaka fito na fito da shi? Sai Allah ya ce zalika, wannan aiki.
وزينا السماء.
Wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifza. Sannan sama ta kusa ita ce sama duniya, ita ce sama ta ɗaya. Sai muka yi mata ado, inji Allah, muka mata kwalliya bi masabiha, da fitilu, su ne taurari. Wa hifza, sannan muka sa mata security, inji Allah. Su taurari aiki biyu suke yi. Aiki na farko, haske da ba sama kwalliya da ado. Shi yasa idan sama ta cika da taurari, in kada kai kalle ta, kai ka san abin kallo ne. Wayannan taurari da muke ganin su ƙanana ƙanana a sama, akwai tauraron da ya ninka wannan duniyar sama da sau miliyan. Me yasa ke ganin shi ƙarami? Saboda nisan shi. Da za a taho ƙasa ƙasa da shi, za a kawo lokacin da zai lulluɓe duniyar, ba za a ganta ba. In an ce su kan duniya, ba za ta iya ɗaukar shi ba. Kamar ka ɗauko masaki ka ce za ka ɗora kan kankara, za ka ɗauka? Kife ta za a yi. Wani lokaci za ka kalli taurari ɗan cumbus a sama, kana iya samun sama da tauraruwa miliyan ne a wuri, kuma kana iya samun babu wacce bata fi duniya girma ba. Duka a cikin sararin samaniya suke. A ina suke? A sararin samaniya suke.
Sararin samaniya.
To ita tauraruwa, bayan ado take yi wa sama, kuma da ita Allah ya ba sama security. Aljanu da ke so tattaka juna zuwa sama don su ji maganar mala'iku, sai wani burbushin makamin nukiliya sai ya fito daga cikin tauraruwar, sai ya destroy ɗinsu gaba ɗaya. Shi ne wa zayyana sama a duniya bi masabiha wa hifza.
Na'am.
Sai Allah ce zalika taqdirul aziz al alim. Wannan aiki ne, iko ne, kaddarawa ce tawa Al aziz, mabuwayi, azizun Hakim.
Allah.
Bayan kasancewa sa mabuwayi, Azizul alim.
Alim.
Sunayen da aka haɗa nan zai na muku magana da ake haɗa sunayen Ubangiji. Nan sai aka kira shi da al'azizu, wanda ya kai ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya. Sai kuma aka ce al'alim, kuma mai ilimi. Da wuya ka kai ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya kuma a same ka da ilimi. Da wuya ka tara ilimi kuma ka kai ƙarshe wajen ƙarfi da buwaya. To in ka haɗa ƙarfi da buwaya, ka haɗa da ilimi kuma, to sama da ƙasa waye sai rinjaye ka? Babu irin rinjaye ka. Ƙarfi ya gama cika kenan.
Na'am.
Ga ƙarfin buwaya, ga ƙarfin ilimi. Wani abu sai Allah madaukakin sarki. To shi yasa a wannan aya Allah ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Waccan aya ta bamu breakdown na yadda aka yi halitta a cikin kwana 6.
Na'am.
Wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an.
Al-Qur'an.
Ba zagin Buhari da Muslim ne tafsirin Qur'an bil Qur'an. Shi wannan Kala Kato sunan shi, ba zagin Buhari. Ko ka kawo zagin hadisan manzon Allah wai tafsirin Qur'an bil Qur'an kake. Wannan hadisin ƙarya ne, wannan shari, wannan sabi makareci ne, kuma kana tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ko kuma ka tunani akwai da za mu daga maka kafa. To yanzu an dawo zagi mu ake yi. Zagi ai ba mai zagi ba. Wa muka taba zaga? Sai dai mu siffar ta kada siffar da ta dace da wani irin zagi za mu maka murama abin da kai wa sahabban annabi? Wani irin zagi za mu maka murama abin da kai wa Imam Bukhari? Wani irin zagi za mu maka Sahihul Bukhari, littafin da ke kunshe da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Sahihul Muslim, in ka haɗa da hadisan da ke cikin su har da ka kwashe duk mukarrar wanda aka maimaita, sai ka samu hadisi wajen 5,000 da wani abu. Amma ka kalli wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su akwai tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai iyalan gidansa, akwai magana akan Qur'ani da sallah da azumi da zakka. Littattafan da bayan Qur'ani duk duniyar musulmi ta yadda babu littafin da ke da inganci kamar su. Amma ka kalli wayannan littattafai da wayannan hadisai Maganganu Annabi Muhammad sallallahu da ayyukansa, ka kira su da caca, ka kira su da karta, ka ce ƙarya ne ko babu abin da aka yi sa maka. Me kake takama? Kana takama da Buhari bai da gata, Sahih Bukhari bai da gata a Najeriya. Ba wata doka, dokar Najeriya ta kare Sahih Bukhari. Ai baka zagi constitution na Najeriya ba, da yake akwai dokar da ta kare shi. Kana takama ba wata dokar da ta kare Sahih Muslim. Kana takama ba dokar da ta kare, ta ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Zaka zagi sunnonin Annabi, ka zagi sahaba Annabi, ka zagi hadisan Annabi, ka siffanta su da karta da caca, kuma ka buga ƙirji ka ce ba yadda aka yi da kai. Wai sai an ce ba katon banza, katon wofi, ka ce to ya ce mun katon banza. To katon mene ne kai? In ba katon banza ba zai zagi Sahih Bukhari? Ai wanda ba zagin ka muka yi ba, dan katon katon ne. Ko ga da muka yi? Katon kirki zai zagi Sahih Bukhari? Zai zagi Sahih Muslim? Zai zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Katon kirki zai wannan? Sai wani katon ne zai wannan? Katon banza. To wani zagi muka maka? Ina muka zage? Wannan sunan ka ne na yanka. Da muka ce dan Kala Kato, Annabi bai ce za a samu ƙato ya kashe gida kan karaga ba? Yana cewa daina aiki da hadisi sai Qur'ani. Kai din ba katon ba ne, baka kishi gida kan karagar ba, baka ce a daina aiki da hadisan ba sai Qur'ani. To Annabi ne maka ƙarya ya rada ma suna ko ni ne ya rada maka suna? Wa ya sa maka suna? Ni ne ya sa maka ko Annabi? Amma kai shugaban daba, Annabi ne ya sa maka suna ko kai ne ka sa mishi? Ya taɓa cewa kai laifi? Ina ruwan shi da kai? A ɗaura kashi ko a bata igiya? Duk sunan da ka sa mana, ka taɓa je mu yi magana kai? Saboda shirme ne. In ka faɗa, duk masu kallon ka da masu sauraron ka sun san ka, sun san mu. Kai ko abin da muka faɗa ka gane abin da muka faɗa haka yake, shi yasa ya dame ka. Ƙala ƙato. Wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an Bil Qur'an, ba zagi Sahih Bukhari tafsirul Qur'an bil Qur'an, ba zagi Sahih Muslim.
bil Qur'an.
Ai da akwai irin zagin da za mu yi maka murama wa Annabi abin da kai wa hadisansa, mu ji adamu mu huci adamu. Kuma ka fito ka ce sai ni na ƙaryata hadisan Buhari, na ƙaryata na Muslim, ko ba yadda aka iya da ni. Ya aka iya da kai?
Allah ya san yadda zai yi da su.
Yaushe kai mamaki da Allah ya turo mu muka fara kwakwasa kanka tun daga yanzu, muka hana ka bacci kafin ka shiga kabari, muka haska kuma kowa ya gane yanzu a ƙasa. Kullum kira ake ana malam wannan mutumin warwas, wallahi mun gane shi. Shi ba yanzu ya rikice, bai ma san me yake ba. Allah ka gafarta mana. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Sai Allah ya ce mai yudabbiru al-amr, shine mai jujjuya lamura. Wani lokaci ana cikin sanyi, wani lokaci sai a juya kowa mai waye wannan aikin?
Allah.
Allah ne. Wani lokaci ana cikin rani sai a dawo damuna, waye juya wannan? Allah ne. Wani lokaci sai ka ji Goodluck yana mulki, wata ran sai ka ji Janar Buhari, waye juya? Allah ne. Wata ran sai ka ji Bola Ahmed Tinubu, waye juya? Allah ne. Yudabbiru al-amr, shi ke jujjuya lamura yadda ya ga damar jujjuya su Allah. Kenan mulki kake nema wajen wa ya kamata ka neme shi? Je ka nema wajen Allah madaukakin sarki. Boka bai ya baka mulki, ba abin da zai tsina na maka. Sai Allah ce ma min shafi'in illa min ba'di izni.
Kuma babu wanda ya sai cece ka a gaban Allah sai da izinin Allah. Duk wanda ya ce maka daga nan duniya kar ka damu, in mun je lahira zan cece ka, ƙarya yake. Shi ma ta kansa yake. Allah ka sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cece mu ranar tashin alƙiyama. Allah ka azurta mu da ceton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa da yana cewa wai na kafarta in Kala Kato, wa ya ga maka je kafarta su? Da bar ta ku. Akwai izgirin da zaka yi wa Annabi kamar ka ce hadisansa caca ne? Akwai izgirin da zaka yi wa Annabi kamar ka ce hadisansa wa'anda duk duniya ta yi da su take bauta wa Allah, Bukhari da ka ce karta ne? Akwai izgirin da zaka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam kamar wannan? Ni na kafirta wanda ya izgiri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala in sa'altahum, je ka sanu tauba.
ولئن سألتهم إن
La yaquluna inna ma kunna nakudu wa nal'abu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na'am.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Ya isa ka alaram, ya isa ka alaram. Wanda izgili da Allah ko izgili da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko izgili da
Ayoyin Allah.
Ayoyin Allah, Alqur'ani kenan. Allah ya ce kar ma ya ce zai bai wa Allah wani hanzari, in da musulmi ne ma ya kafirta ya zama arna. Kar ma ka ce zaka nema masa uzuri, in da musulmi ne kad kafartum ba da imanin. Akwai izgilin da zaka yi wa Annabi kamar ka ce hadisansa ingantattu ka kira su da sunan karta? Ka kira su da sunan caca? Kana jin da ake shari'a musulunci da an yi sai wannan? Me yasa kuke ji ana ta rikici a Najeriya? Duk wanda ya ci mutunci Annabi ya aikata abin da ya ga dama, kar a yadda a taba shi. Ba abin da ake so a kare kenan ba? Ba masu gidan shi ne suke so su kare wanda ba su ba shi security? Da an san za a je wurin da za mu tutse shi mu haɗa shi da bango, kowa ya gane ga matsayin shi. Shi yasa aka fara ɗaukar mataki tun daga yanzu iyayen gidan shi. To mun kafarta wanda Allah ya ce kafiri ne, sai ka ce kaga. Sannan sunan wani muka kira muka kafarta, ko aiki ne muka ce wanda ya aikata wannan aikin kafiri ne? Ba ku an samu ba. Kar ku ɗauka da ka muke wa'azi. Muna da manhaji na wa'azi, manhaju Ahlus sunna wal jama'a. Tunda Kabir Gombe ke wa'azi, ko taɓa jin ya kira sunan wani akan mimbari? Amma za mu ba da description, mu ba da full address har da number waya. Babu abin da ya dame mu. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Babu wanda zai ceto a gaban Allah sai da izinin wa?
Allah.
Sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce na gaba da rama.
A wacce aya?
Muna cikin Yunusa.
يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. أفلا تذكرون.
Allah ya ce zalikum Allahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, fa abuduhu, ku bauta masa, inji Allah. Allah ya ce afala tazakkarun, ba za ku wasu ba? Ashe ba bauta kowa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Istiwa'in Ubangiji aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk Ahlus sunna wal jama'a Mun yadda, mun yi imani da cewa Allah ya daidaita a sama al'arshinsa. Malaman bidiya suna ganin an yi wannan, an yi wa Allah makani, wa ba Allah address. Kana wala makana. Na san sanin muka buga da wasu maluma a Sokoto akan wannan. Lokacin Allah ya daidaita a al'arshi, a sama al'arshinsa, kenan ka ce Allah sama yake. Na ce ƙwarai. To ai na yi masa wuri. Sai na ce to ku ga mai inda kun yadda akwai Allah kan ko ba ku yadda ba? Suka ce sun yadda akwai Allah. Na ce to sai ku ga mai inda yake. Sai suka ce yana ko ina. Na ce ita ko ina wuri ce ko ba wuri ba ce? An gudu an tsira?
A'a.
Ita ma ko ina mece ce?
Wuri ne.
Wuri ce. Ba da nan da can da haka da haka da ko ina shine wuri ko ina ba. Ba wuri ba ne. Na ce to da kuma zan tambaye ka wani wuri ce Allah yana nan, kai ma za ka ce baka yi dana wurin ba. Allah ka ƙara tsarkake sunanka. Da wani zai ce Allah yana cikin najasa, za ka yarda? Ashe ba ko ina yake yake. Sannan wane ne ya ce Allah ya daidaita a sama al'arshi?
Allah.
Ni ne na faɗa ko Allah ne ya faɗa?
Allah.
Wajen wurare guda bakwai a Qur'ani Allah ya ce ya daidaita a sama al'arshi. Ana raba ya karanta mana aya da suratul Yunus. Akwai a suratul Araf. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal ardh.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ita wannan sai ta ce yughshil laila.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Bambanci tsakanin ta wannan ayar da ta Yunusa. Farko duka ne inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal inna rabbakum Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ta Yunusa sai ta ce yudabbiru al-amr. Wacce kuma sai ta ce yughshil laila nahar. Mun samu guda nawa? Ana raba akwai a cikin suratul Ra'd. Allahu allazi rafa'a samawati bighairi amadin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Ya isa. Allahu allazi rafa'a samawati wal arda
بغير عمد.
Rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arsh.
على العرش.
Mun samu guda nawa? Akwai a Daha. Ar-Rahmanu.
الرحمن على العرش استوى.
Na'am, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa.
على
Mun samu guda nawa? Ar-Rahman.
نعم.
Akwai a cikin suratu Ankabuti, ba Ankabuti ba, suratul Furqan.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shi wancan kama allazi ne ko na mai kama da haka.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Daidai ne, Ar-Rahman.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Shi sai ce allazi khalaqa samawati wal arda, sai ya kara da wama bainahuma. Wama Bainahuma sai ya kara da shi.
وما بينهما.
Fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arshi, sai ce Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Mun samu guda nawa? Guda biyar. Akwai a cikin suratul Sajada.
نعم. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Daidai ne. Ya isa. Ita ma wannan akwai me? Akwai wa ma bainahuma. Khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Mun samu guda nawa? To akwai ta bakwai, tana cikin suratul Hadid.
سبح
هو الأول والآخر، هو الأول والآخر.
والأرض وهو العزيز الحكيم.
A takbir.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. هو معكم أينما كنتم والله بما
تعملون بصير.
Na ɗan ɗana. Na ɗan.
Yau a tara mana sabuwar kira. Na je wa'azi ya mai a birnin Nijar, sai aka sa wani matashi mazaunin Nijar. Sai na karanta Qur'ani, sai yana yi da wannan sabuwar kira ta alarma. Na rasa a duniya ina na taɓa jin wannan kira. Wallahi na zauna na yi shiru, na rasa a ina ne kan na taɓa jin wannan kira. Yana karatu mutane na kan na, sai can daga baya sai na gano bakin zara. Sai na ce nan ɗin ma dai mune aka ɗan ɗana. Allah ka gafarta mana. Kenan duka wayannan ayoyi sun ce Allah ya daidaita ina?
A sama.
A sama al'arshinsa. To ya kuke so mu da wayannan ayoyi?
Amintum ma.
Ya za mu da su?
Fi samai.
Amma sai dai mun zo fassara sai mu ce daidaito wanda ya dace da shi. An gace to ya daidaita, sai mu ce yadda ya dace da girman mulkin shi. Wannan shi ya sani, mu ba mu sani ba. An ce Allah ne ta kan al'arshi, wani ya zo yana tambaye Malik, Imam Malik, kaifa stawa al'arshi? Kun ce Allah ne ta akan al'arshi, to ya kai daidaita akan al'arshi ne? Imam Malik ya kalle shi ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib wa su'alu anhu bid'a ma araka illa sahib al bid'a. Ya Allah ne da kai saurara, duk mai jin harshen Larabci da an ce istiwa ya daidaita ya san me ake nufi. Amma ya kaifiyar daidaiton take, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Lizami ya fi ƙarfin bakin kaza. Wal imanu bihi, kai imani kuma da Allah ya daidaita sama al'arshi, tunda Allah ne faɗa a Qur'ani, wajibi. Wa su'alu anhu, kazo kana tambayin ya daidaita, alhali Allah bai bayyana ba, annabi bai bayyana ba, bid'atun bid'a ne. Yace ma araka illa sahibul bid'a, daga gani da duka dan bid'a ne, dan Kala Kato out. Fa umara bihi fa ukhraja. Allah duk sanda ya zo nuna mana siffar zatinsa da sama yake kwatanta mana. Da ina yake kwatanta mana?
Sama.
Da sama. To ya zamu? Allah rama ba su ayata ɗaya.
Na.
A amintum mafi samai.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Da Allah wane ne mafi samai ana cikin ayar? Duk yadda Allah ne? Duk wanda ya Allah ne ya ce Allah, ya yadda Allah ne ya ce Allahu akbar. To Allah ya ce man fi samai, mu sai mu ce man fi ko ina. Shi Allah ba masa adalci. Ya ƙara cewa am amintum man fi samai.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Wane ne man fi samai anan? Wanda ke sama. Waye faɗa?
Allah.
To ya zamu da ayoyi? Ƙara su aya, Allah ce huwal qahir.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah ce huwal qahir shine mai rinjaye fauqa ibadihi, sama bayinsa. To ban gane ba. Sama duk bayinsa yana sama da su, sai ya ce ƙasar bayinsu.
To ya ke son fasara? Ana rama.
Na'am.
Yace yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yace yudabbiru al-amra, yana jujjuya lamuransa, min as-sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Kenan shi a ina yake? To wa ya mana wannan ayoyi?
Allah.
To ana rama.
Na'am.
Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce al-kalimu at-tayyib, zikirori da ake yi, ilaihi, zuwa ga Allah ne, yas'adu, suke hauhawa. In an ce za a je wajen ka an hauhawa, sama ake ko ƙasa ake? Ana rama. Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Mala'iku har da Jibrilu suna hauhawa zuwa gare shi. Sama ake ko ƙasa?
Sama.
Ni na san duk ƙarancin karatun ko wataƙila ka haddace so ɗaya. To sabbi isma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbi hisma rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka. Al'ala ko al'asfal?
أعلى.
Ana rama.
Karama.
Ya kafuna rabbahum min fawqihim.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Min fawqihim ko min tahtihim? In an ce min fawqihim, ina kenan? Ana rama.
Karama.
Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya saukar wa bawansa. In aka ce an sauko wa bawa da abu, daga sama ne aka sauko zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama? Wanda ya saukar din a sama yake ko a ƙasa yake? Wanda aka saukar wa kuma shine a ina? Shine a ƙasa. Tabarakallazi nazzala al-furqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Nan kan ma nazzala ya sassaukar. To ya za mu yi da wani ayoyi? To saboda ka wani sai ka gama wannan, wani ne hujjarka, wai sai ce ai Allah ya ce wallahu ganiyun anil alamin. Allah ya wadata ga dukkan talikai, bai da buƙatar su. In an ce yana sama, kenan bai wadatu gaba da sama ba. Wannan ne da sakarci ne. Ban gane bai wadatu gaba da sama ba. Shi ne sama. Cikin sunansa akwai al'aliyu, shi ne maɗaukaki gaba ɗaya. Me ya nuna a cikin yana da buƙatar sama ko ƙasa ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa? To ba wannan ba. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya ji an ce idan za a yanta baiwa, a yanta mai imani. Sai ɗauko baiwa, sai ya kawo ta, annabi ya mata examination, in ta yi passing ya yanta ta. Ya Rasulullah, an ce tahriru raqabatin mu'mina, a jarraba mu wannan ku yangartawa, mu'mina ce ko ba mu'mina ba ce? Manzo Allah ya kalle ta, ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fi sama, yana sama. Ni kuma waye ne? Ta ce kai manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli mutum ya ce eh, tinha fa innaha mu'mina, je ka yanta ta, mai imani ce. Ta ci jaraba ko ta jaraba ba?
Ta ci jaraba.
Kenan mu muka ce Allah yana sama, kun shi ne ce ya daidaita sama.
Shi da kansa ne.
Hujjar su ta biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi nan ba dan kalaka to ake ba, kuma ta an kai shi a wuce.
Su waɗanda sun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuskuren fahimta. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji shi shine sanda yake cikin sujada. Suka ce to ai da Allah sama yake yin sujada ka kare nesa da shi. Sai aka ce yayin da kai sujada lokacin da kake me kake ƙara kusa da shi.
Amma in
To amma ga tambaya, da kai sujada me kake karantawa?
Subhana rabbiyal a'la.
Ko ka je can din ba amma kai da rabbika shi a'la ne. Ko gane biye da ka shirya yadda zaka makale nasi sai haska ka ganka. A sanda kake ƙoƙarin gama hujjar cewa to ba sama yake ba, kuma lokacin ma kai da bakin ka kana maimaita yana sama.
Ƙwarai da gaske.
Dan kokowa ya ce da na ciccibe shi na ɗaga shi sama sai da na gwadawa sannan tururuwa da ƙwari sun san Allah a sama yake. Ku je karanta hadisin roƙon ruwan Annabi Suleiman. Kharaja Suleiman alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha rafi'atan qawa'imaha ila sama taqul ya rab ya rab inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqya. Faqala Suleiman irji'u ila buyutikum faqad suqitum bi da'wati ghayrikum. Za a fita roƙon ruwa ina shi ruwa zamanin Annabi Suleiman. Sai suka samu wata tururuwa tana kwance ta daga ƙafafunta da yan hannayenta zuwa sama tana addu'a. Baiwar Allah ta san inda ubangijin ta yake. Rafi'atan qawa'imaha ila sama. Me take faɗa? Ya rab, ya Ubangiji, inna khalqun min khalqika, mu halittu ne daga halittunka. Laysa lana ginan an suqiya, babu wadatuwa daga shayarwarka, in ba a samu ruwa ba kuma mutuwa za mu. Da Annabi Suleiman yana jin maganar kwari da tsuntsaye da dabbobi, sai ji wannan turuwa tana wannan addu'a. Sai ji ya kalli mutane sai ce ku zo mu koma gida, ga wasu bayi masu tsarki sun yi addu'a Allah zai kawo ruwa. Amma menene mahallin shahid? Ina ta daga? Kai ba da baka da Allah yana sama bai daga tashi addu'a ina kake daga hannunka? Shi ma wanda bai yadda ba yayi ne.
Shi ma haka yake.
Akwai wani cikin masu wannan aqidar kullum rigima yake da mu bai da Allah yana sama ba. Ranar sai muka haɗu da shi a Saudiya, ƙasa mai tsarki. Na je na gaida shi da girmamawa. Cewa ya da nace ai jama'ar ku ne, Allah gafarta malam na gobe. Ah, Allah muku albarka. Ya fara mana addu'a. Ya haka. Na kalle shi nace ka ce baka yadda Allah yana sama ba a cikin raina. Ce wa ka miƙa wa hannu da ka rage hannu. Tunda na koyi naka ai sai kai haka. Ashe shi ma ya sani shiga ta gaji. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa nace muku wannan surar tana karantar da me? Tana karantar da tsantsa zunzurutun tauhidi. Tana karantar da kai aqida, ka gane wane ne Ubangijinka. Sai dai ka'ida shine ku ɗauko risala. Ɗan izala suka rubuta risala? Ba izala suka rubuta risala ba. Shehu malamin kirawa ne a tauhidin da ya na shimfiɗar risala. Da ya zo wajen Ubangiji, me ya ce? Wa huwa fawqa arshihi bi zatihi. Wa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah in ana maganar zatinsa to zatinsa na sama al'arshinsa. Amma idan ana maganar iliminsa fa, iliminsa yana ko'ina. Daga hujjojin masu cewa yana ko'ina suke kafawa, ai da ana rama karanta mana yanzu huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah ya ce duk inda kuke yana tare da ku. Suka ce to ba ko ina ya zai zama duk inda muke yana tare da mu? Abinda ba su gane ba, ƙarshen aya shi yake nuna saƙon da aya ke ɗaukowa.
Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Menene ƙarshen ayar da rama?
الله بما تعلمون.
Wallahu bima ta'maluna basir. Ashe wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi la bi zatihi. Yana tare da ku a ko ina da ganin sa, yana ganin ku duk inda kuke. Amma zatin sai yana ina? Yana sama al'arshi. Suka ce alam tara anna la ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum.
أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Yawa. Sai Allah ce
إن الله بكل شيء عليم.
Bayan Allah ya faɗi faɗin iliminsa da kewaye sammai da ƙasai, sai ce ma yakunu min najwa salasati, babu inda mutum uku za su haɗu su gana illa huwa rabi'uhum, face Allah yana nan shine na huɗu. Wala kamsatin, ba inda mutum biyar za su gana illa huwa sadisuhum, face Allah shine na nawa?
Shida.
Na shidan su. Allah ya ce wala adana min zalika, kai ko ba su kai uku ba, mutum biyu ko mutum ɗaya, wala aksar, ko wanda suka wuce mutum shida, daga mutum bakwai zuwa mutum miliyan, illa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Suka ce to Allah bai ko ina zai zama in kai kadai yana tare da kai, ku biyu yana tare da ku, yana tare da ku, ko kai ko ina yana tare da ku, in bai ko ina ya zai haka yi. Abinda ba su gane ba, da Allah ya ba da wannan labarin yana tare da ku, ko ku biyu ko ku uku ko ku huɗu ko kun gasa haka ko kun haura haka, sai ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Da shi ya cika maka ayar kenan. Wa huwa ma'akum bi ilmihi, wa huwa ma'akum bi ilmihi. Suka ce ai Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna la takafa inna ni ma'akuma.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ya ce wa Annabi Musa da Haruna kada ku ji tsoro in za ku je ku yi Fir'auna wa'azi, ina tare da ku. Suka ce to gashi Allah yana tare da Annabi Musa a ƙasar Masar inda aka je za a yi wa'azi, ina ko ina ke. A da Allah ya ce la takafa inna ni ma'akuma, ina tare da ku da zati na, a sai ce me? Asma'u wa ara, kenan bi sam'i wa basari. Yadda malamai suke karantar da ayoyi kenan. Wannan shi ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. Ayoyin Qur'ani a ɗauko ayoyin da suka fassara su a fassara maka su.
Na'am.
Sai abin ya ƙara fito maka tangaran ka gane.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Dan Kala Kato. Yau na ga dan Kala Kato fa kaman daɗin karatu ya kwashe mu. Yau Allah kai mu gobe guda biyu za mu haɗa mu marwan bulo saboda da hujja da dalili. Kun san mu ba ma naushi sai da me? Allah kai mu gobe, gobe za mu ƙara gane ma wa ake so dan Kala Kato. Za ku gane wa ake so sakare dan Kala Kato. Eh, titibiri, za ku gane wa titibiri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.